Ibrahim Azzam Sanata, National Chairman na Kana, wato shugaban ƙungiyar Coalition for the Advancement of Northern Nigeria. Wane saƙo kake da shi a wannan shiri namu, wato Ƙasata, na wannan mako?
To alhamdulillah, masu sauraro, barka da warhaka, barka da sake saduwa a wannan shiri namu na Ƙasata. A shiri da ke duba al'amuran wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma hanyoyin da muke ganin idan har aka bi lamura za su kyautata, musamman wannan yanki namu na arewa da muke fama da ƙalubale kala-kala. A wannan karan zan so mu fara magana ne akan wani bidiyo da yake ta yawo na tsohon gwamnan Jigawa, Alhaji Sule Lamido, wanda yana cikin ragowar dattijai da suka rage a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wanda idan ka duba ire-irensa wanda suka fara siyasa tun 1970 kuma har yau ake dama da su cikin ƙoshin lafiya, za ka ga ba su da yawa. Kuma mutum ne wanda ya nasara da yawa a fagen siyasa, tun daga ɗan majalisa zuwa gwamna na shekara 2 zuwa ministan harkokin ƙasashen waje da sauransu. Da ya kai ziyara ta jaje ta ta'aziyya ga Sheikh Sambo Yusuf Sambo Rigacikun, shi ma ɗaya daga cikin malaman wannan yanki namu na arewacin Najeriya wanda suka daɗe suna shiga cikin sha'anin gwamnati, kuma gwamnati tana tafiya da su tun daga ta soja har ta farar hula. To kusan ta'aliƙin da ya yi bayan maganganun da malam ya masa, zaka ga ana ta tattaunawa a kansu. Sai ita ma ƙungiyar Kana take ganin tana da abin cewa a kai. Da gaske ne abin da Alhaji Sule Lamido ya faɗa na cewa a yanzu a arewacin Najeriya malamai suna da wuƙa da nama akan harkar siyasa? Wannan kuma za ka iya cewa ya samo asali tun daga shekarar 2003, a bayan tun bayan rushewar daular Shehu Usman Dan Fodio. Kusan za ka ga malamai sun ja gefe guda, sun zura ido. Abinda suke kawai shine a harkar siyasa addu'a da fata ga shugabanni da kuma masu mulki. Amma tun daga shekarar 2003, bayan abubuwan da ya taso na kafuwar shari'a a Zamfara, kusan za ka iya cewa malamai sun fara tsoma harkar bakin su a harkokin siyasa. Sun yi nasara a wasu jihohin, sun kafa gwamnati, sun gwada irin tasu rawar. Sannan ɗan takarar da suka tsayar na shugaban ƙasa sun kasance tare da shi, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har tsawon shekara 12 ana wannan fafutukar, har zuwa shekarar 2015, lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Bayan shugaban ƙasa ya gama mulkin sa na shekara 8, nan ma malamai sun ƙara fitowa free falo, sun yi campaign na maganar Muslim Muslim ticket, kuma an ƙara samun dama an kafa gwamnati. Sannan kuma ita wannan gwamnatin, misali wadda take kai yanzu kenan, ta ba malamai muhimmanci wurin tuntuɓar su akan dukkan abubuwan da suka taso mata, da tattaunawa da su, da tuntuɓar su, da sanya su a gaba. Wannan ya sa kusan ba wata manufa ta gwamnati face sai kaga malamai a cikin ta. Da haka kenan kaga maganar da shi Alhaji Sule Lamido yi, zaka yi cewa gaske ne, malamai suna cikin wannan harka. Hakan daidai ne ba daidai ba ne, sai mu kalli shi ta ɓangaren Alhaji Sule Lamido, me ya jawo hakan? Su 'yan siyasa irinsu da suke da wannan tarihin na siyasa da daɗewa a cikin al'amuran siyasa da jagorancin al'umma a cikin siyasa, su ne suka ana cewa wai sai bango ya tsage kadangare yake samun a bakin gurin shiga. To lallai irin rawar da su Alhaji Sule Lamido suka taka akan wannan sabgar ta siyasa ta ba wa malamai dama sun shigo cikin wannan fagen, wanda kuma yanzu sun zo sun yi kaka gida a cikin lamarin. Wace irin rawa irin su Alhaji Sule Lamido suka taka? Idan ka kalle shi a matsayin tsohon ɗan siyasa da a ce ya yi amfani da irin damammakin da ya samu, da a yanzu su ne ma jagororin siyasar arewa ba wasu ba. Na maka bayanin tun 1970 Alhaji Sule Lamido yake cikin wannan sabgar ta siyasa, alaƙarsu da su jagoran siyasa na arewacin Najeriya gaba ɗaya, Malam Aminu Kano, zamansa da marigayi limamin canji, da yadda suka ringa fafutuka, da yadda suka samar da PDP, da yadda suka riƙe makamai, da yadda ma sojoji suka ringa ɗaure su suna bar su, zaka ga wata gwagwarmaya ce da baka za ka taɓa zaton cewa za ta zo ta wuce a haka ba. Amma wani tudu wani gangare aka shiga, sai kasance irin su Alhaji Sule Lamido sun yi shiru akan lamarin siyasa, sun firgita, sun razana bisa ga irin bita da kulle da 'yan uwansu 'yan siyasa suke musu bayan samun dama. Hakan sai yasa suka kasa iya tsinana komai akan abubuwan da yawa da suke faruwa yau arewacin Najeriya, a rigingimu na kabilanci na Fulani da makiyaya, rigingimu na ƙungiyoyin 'yan ta'adda, a zalunci na shugabanni, Danna haƙƙi da mugayen laifuka wanda zaka ga tun daga lokuna na su maganar ƙwacen waya, na su maganar tara hanya, na su maganar shiga gonakai, zaka ga barna da harkoki da dama sun zo sun canja mana yanayi. Wannan ya ja mana mutuwar masana'antunmu, ya ja mana rushewar kasuwancinmu, ya ja mana lalacewar tattalin arzikinmu. Sai ya zamto kawai kamar wata al'umma ce da zaka kalle mu muna zaune kara zube. Jagoran da za su iya tsayawa akan yankin wanda ake kyautata zaton cewa za su iya yin wani abu, sai ka ga cewa in suka samu dama wani abu suke daban. Misali, Alhaji Sule Lamido ya samu dama ya zama gwamnan Jigawa bayan tsohon gwamna Ibrahim Saminu Turaki ya goya shi. Abin da ya zo ya a Jigawa abin kirki ne, abin ayaba. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wanda Jigawa za ta iya manta da shi ba. Bayan ya kammala mulkinsa na Jigawa, sai ya zo abin da ya ƙarar da rayuwarsa yana yaƙarsa na maganar mulkin gargajiya, mulkin gado, sai ya zamto yana cikin 'yan siyasa da suka fara gabatar da 'ya'yansu akan su zo su yi mulki al'umma. Al'umma sun juya masu baya, ba su zaɓe shi ba. Aka zaɓi ministan tsaro na yanzu, wato Badaru Abubakar kenan, ya yi mulkin Jigawa. Tun daga wannan shekarar ta 2015, wanda a ita ce malaman nan suka zo suka taka rawa gurin kawo Muhammadu Buhari, za ka iya cewa suka fara wa irin su Alhaji Sule Lamido Fancali. Su kuma 'yan uwansa 'yan siyasa da suka zo mulki bayan wannan lokacin, sai suka sanyo su gaba, bincikensa, binciken 'ya'yansa, tuhumarsa da laifuka. Da haka wayannan abubuwan sai ya sa kusan za ka iya cewa an samu rauni ta ɓangaren ire-irensu. Ba za ka taɓa zaton cewa a yau a arewa ana rigima tsakanin Fulani da makiyaya, rigimar da har ta kai da garkuwa da mutane, rigimar da ta kai da zubar da jini, rigimar da ta kai da tashin garuruwa da yankewar zumunci. Mutane irin su Alhaji Sule Lamido da suke iya magana da Fulatanci, suke yi da Hausa, suke yi da Turanci, za su ja bakin su shiru ka daina jin ɗuriyarsu. Ba za ka taɓa zaton cewa mutanen da suke fitowa suke gwagwarmaya a wannan yankin irin su Naja'atu, Dr. Bala Muhammad, za magana idan Alhaji Sule Lamido zai fito ya magana, sai magana su ta fita Naja'atu tasiri. Da zai fito ya kalubalanci gwamnati, ba za a iya kama shi irin kamun da aka yi prof ba, wanda yanzu professor yake hannu. Ba za a iya cewa za a yi wannan ba. Da haka da shi za a taɓa, to za ka iya jin cewa gaba ɗaya arewacin Najeriya za ta ji cewa an taɓa ta. Mutane 'yan siyasa wanda tasowa suka yi suka tarar da Alhaji Sule Lamido yana wannan da'irar ta siyasa, sun jajirce, sun tsaya, sun riƙe kambunsu. Amma irin wannan salon na jan baya da ganin cewa kamar misali ai yaƙi ya ci mu, shine babban abin da muke kuka a kansa, kuma shine abin da ya tauye wannan yankin namu.
To, a cikin maganganun da shi Sule Lamido ya yi wa shi Yusuf Sambo Rigacikun, ya zargi malamai da cewa sun koma ado da kwalliya. Ba ka ganin haka ne?
To ai taka kusan wannan ba magana bace da za a tattauna akan ta. Misali, ado da kwalliya dama ai kayan malamai ne. Allah yana cewa: "Qul man harrama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah." Wane ne wanda ya hana ado da kwalliya wanda Allah ya ware shi domin bayansa? Wani abu ne ma da aka ware shi ga wanda suka yi imani kuma za su ci moriyarsa a ranar tashin kiyama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Allah kyakkyawa ne kuma yana son ado da tsafta. Dan haka maganar ado da kwalliya da tsafta daman can kayan malamai ne. Duk wani wanda ya ɗauka ya ara, kusan nasi ya gani ya ɗauka ya sa. Dan haka ba wannan magana ba ce, magana ce ta cewa akwai aikace-aikace da wannan yaƙin namu yake nema na tsayawa domin kishinsa, na tsayawa domin fidda kitse daga wuta. Idan har 'yan siyasa sun gaza sasanta tsakanin makiyaya da Fulani da suke rigima, idan malamai suka ga za su yi mana maraba, su zo su yi. Idan 'yan siyasa sun kasa jan hankalin shugabanni na su sauƙaƙa mana akan wannan halin da muke ciki na matsananciyar rayuwa da tsadar kayan abinci, malamai suka ganin suna da bakin da za su iya magana da 'yan siyasa akan a tausaya wa talaka, a iyo da abinci ya sauko, muna maraba. Idan 'yan siyasa sun kasa, an ba su mukamai, misali shugaban gwamnatin Muhammadu Buhari da ya wuce, harkar ta'addancin nan sai sanja salo ta. Idan 'yan siyasa suna ganin ba za su iya tunkara gwamnati ci akan yadda za a sassauta wa mutane akan harkar tsaro ba, malamai suka ga za su iya wannan, muna maraba. Abin da nake so Alhaji Sule Lamido ya gane cewa da a ce zai iya jajircewa ya jan hali irin yadda kaninsa Injiniya Rabi'u Kwankwaso yayi, da a ce ba wannan maganar ake ba. Misali, yanzu a Kano Kwankwaso ya kafa gwamnati, ya ƙara kafa gwamnati, ya ƙara kafa gwamnati. Lokacin da Alhaji Sule Lamido sai da aka goyo shi ta Wajen Ibrahim Saminu Turaki da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, sannan ya iya zuwa yi mulkin Jigawa, kuma tun da ya tafi yana ta yunƙurin dawowa bai ba. Da a ci Alhaji Sule Lamido ya riƙi tutar canji bayan marigayi Abubakar Rimi ya rasu, kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya riƙi tutar fadama tun daga lokacin da Shehu Yar'adua ya rasu. Wannan tutar take hannun Atiku Abubakar har yanzu yana ja. Amma yau Alhaji Abubakar Rimi ya rasa jagoran da zai riƙi wannan gidan na santsi, kuma Lamido yana da ransa. Da zai koma ya riƙe wancan ƙalubalen, da al'ummar arewacin Najeriya sun huta da shi. Da a ce Alhaji Sule Lamido zai iya ƙoƙarin tattare kan al'umma, ya kasance jagoran da ake bin sa uwar zuma tashi a biki, kamar yadda tsohon gwamnan Jigawa, a tsohon gwamnan Zamfara Yari yake iya riƙe al'ummarsa a yanzu, yake tafiya tare da su, yana sanata amma majalisar sanatoci suna tare da shi.
Ibrahim Mu'azzam Sanata, me kake ganin ya kamata jagororin Arewa su yi don ciyar da wannan yanki gaba kamar yadda sauran yankuna suke yi, ba kawai yau mu ji wancan ya soki wancan, wancan ya soki wancan ba?
To su gane cewa wannan maganar da nake maka ta ƙarshe na cewa da a ce Alhaji Sule Lamido zai kaza, zai kaza, zai kaza, da shi da ire-irensa, su gane wa'annan malaman da yanzu suke magana suna iya faɗa a gwamnati ko a saurare su, wasu ina iya ba da wata gudunmuwa, su gane cewa mu wannan al'ummar arewacin Najeriya ba za ka iya raba jagorancin malamai da siyasa ba. Tun jihadin Shehu Dan Fodiyo a 1804 zuwa 1808 da Shehu Dan Fodiyo ya zo ya kafa daula a musulunci, zaka ga mutanen da ya fara turawa dauloli. Misali, shi kansa Hadeja ya tura Malam Sambo, Kazaure ya tura Malam Ɗantu, Kano ya tura Malam Suleiman. Zaka ga cewa malamai daman can su aka sani da maganar jagoranci da shugabancin al'umma. Idan yanzu malamai sun farfaɗo sun gane cewa kayan su ne dama aka ƙwace musu, to 'yan siyasa ba wai magana ce ta za su tsaya suna malamai habaici ko suna sukan su ba, a'a, su zo su haɗu da su da wayannan 'yan siyasar su ga mun yi team, menene ainihin matsalolin da suke arewacin Najeriya. Ya ishe mu abin takaici, har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mulkin sa ya gama, ba mu samu wuta a arewacin Najeriya yalwatacciya irin wacce shugaban ƙasa Obasanjo ya ƙoƙarin kaiwa Ogun da Ondo da Lagos a san da yake mulki ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har yi mulkin sa ya gama, ba ɗauko layin dogo daga Lagos ya zo ya wuce Kano ya tafi Daura ya je Nijar kamar yadda ya lissafa, har yi mulkin ya gama ba iya yin wannan ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har yi mulkin sa ya gama, wannan titin guda ɗaya tilo da aka yi ta narka masa kuɗi, titin Abuja zuwa Kano, har yanzu maganar da nake maka aikin ake ba gama ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har yi mulkin sa ya gama, har yanzu wutan Mambila ba maganar ta ake ba a daina ba. Har yi mulkin sa ya gama, maganar ƙarfen malmala karafuna na Ajaokuta na maganar sa ake har yanzu ba a kammala ba. Kai, har yanzu maganar tun daga lokacin shugabancin tsohon shugaban ƙasa marigayi Sani Abacha har zuwa yanzu, magana ce dai guda ɗaya ana nan ana yin ta. Idan wa'annan 'yan siyasar namu za su haɗu da wa'annan malaman namu su kalli me kike ainihin matsalar mu a yau arewa mu da matsalar da ta wuce tsaro. Tsaron nan idan ya samu, ilimi zai zo, arziki zai zo, za a yi noma, za a yi kiwo, za mu dawo da harkar mu ta kasuwanci, sannan kuma za mu amsa sunan mu na mutane da za mu yi aikin fafutuka domin warware ƙananan matsaloli. Duk abin da yau muke fama a arewacin Najeriya, tushensa ya tattara ya faɗa kan tsaro. Shugaban gwamnatin da ta wuce ta ɗauki al'amuran tsaro ta danƙa shi a hannunmu, mun dagula shi, mun lalata, mun kasa. A yanzu wannan gwamnatin ma ta ƙara ɗaukan al'amuran tsaro ta danƙa shi a hannun 'yan arewa. Ana samun ci gaba saɓanin wancan. Da malaman nan da 'yan siyasan nan, me za ku iya yi domin ceton ƙasata, ƙasata, ƙasata?
To Ibrahim Azam, duba da lokaci, daga ƙarshe a taƙaice kuma, menene saƙonka da su al'ummar Arewa gaba ɗaya?
Al'ummar Arewa, abin da nake so su ƙara fahimta shine har kullum mu zama mutane wanda idan magana ta zo mana a mu ɗauke ta mu ringa ɗora ta akan mizani kafin mu yanke hukunci. Mu ringa kallon al'amura da ido biyu, da idon basira da kuma idon mu da yake kan goshinmu kafin mu yanke hukunci. Ba mu da wani yanki da ya wuce wannan yankin namu na arewa. Ba mu da wani guri da muke alfarma da shi da ya wuce wannan yankin namu na arewa. Duk inda muka je, duk wani ci gaba da muka yi, nan ne dai kowa ya bar gida ya bar shi. Dan haka mu yi aiki tuƙuru, mu yi karatu, mu yi himma, mu yi ƙwazo, mu riƙe nagarta da gaskiya da amana irin wadda Kakanninmu suka riƙe suka kawo ƙasar zuwa inda take. Idan muka riƙe wannan, za mu tsira. Idan muka bar wannan turbar, to ina so in gaya maka, kullum nadama da dana sani shi za ta ci gaba da bin mu, kamar yadda Malam Akila Aliyu ya daɗe yana jan hankalin a cikin waƙoƙinsa na hikima, da kuma Malam Mudi Sipikin.